Tun daga sahabbai zuwa yau shi kuma shine wajibi ne duk wani wanda ya amsa cewa shi musulmi ne ya zama bai da kuduwar da ta wuce manzon Allah. Duk abin da za ka yi ya wajaba dole ya zama wanda kake kalla a ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya fara tsarin tun daga sahabban da suke kusa da manzon Allah, sai Allah ya ce musu me? Fala. Allah da rantsuwa ya fara magana, ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya rasulullahi, wallahi fala wallahi la yu'minuna, ba wanda a cikin su ya cika mumini aka karɓi imaninsa a cikin gaba ɗaya wanda yake tare da kai, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka kai ne hakimi, kai ne mai hukunci, kai ne alƙali akan duk abin da ya gudana tsakaninsu. Sannan me? Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. A lokacin da kai hukuncin kuma kar wani ya ji ko da ɗarso na allura a cikin zuciyarsa bisa abin da kai, ballantana ma har ya zo ya ce maka ba kai daidai ba. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙawa zuwa gare ka, ba su yi cika muminai ba sai sun yi wannan. Wannan fa daga wanda suke kusa da manzon Allah, Allah ya fara wannan aikin. Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Yanda za ku bi Allah haka ba aka ce ku bi manzon Allah. Ati'ullaha, ku ji yanda Allah ya siyakin, ati'ullaha ku bi Allah, sai ya ce wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah. Aka ce wa in tawallau, in ku kuka ki, fa inna ma alaihi ma humila wa alaikum ma humiltum. Amma me hukuncin in ka bi? Wa in tudi'uhu tahtadu, amma matakar kuka bi manzon Allah wallahi sai kun shirya. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Amma ya rasulullahi iyar musu kawai, su suka ji ko su yi ko kar su yi, amma mun gaya musu matakar suka bi ka wallahi sai sun shirya, in ji Allah. Allah ya kuma cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Umarni ne na Allah. Duk abin da annabi ya ce ku yi, Allah ya ce ba na buƙatar waiwaye, kawai ku je ku aikata kai tsaye. In wuta ya ajiye ya ce muku ku je ku shiga, duk wanda bai shiga ba ya tashi daga mumini, an yi fatali da imaninsa. Duk abin da manzon Allah ya ce ku je ku yi, kawai an yi izini mutlaki, kawai ku je ku yi, ba a san waiwayi. Kana waiwayawa ka samu matsala. To ba manzon Allah ba ma, ƙananan mutane giyan mulki tana kwasassu, in suka yi umarni ka juyo ka ce to na'am, a ce a ka kansa. A fadar wani sarki ne aka kira waziri aka ce masa a je a yi wani abu, ya ce to, ya ce a ku kan kansa. Tun da har muka yi mai umarni bai tashi ya tafi ya yi umarnin kai tsaye ba, ya ce mana to gobe in mun mai zai ce a'a, ce ku kan kansa. To yau daga fadar Allah ake ma umarni ba, daga fadar Allah aka saukar da wahayi, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Da abin da annabi ya zo da shi ya ce ku yi, Allah ya ce ku kama kurum ku yi. Wa ma nahakum anhu fantahu, da abin da ya ce kar ku yi kawai ku kauce kawai, haka Allah yake so. In ba ku yi haka ba, ba ku cika umarnin Allah ba. Wannan shine matsayin da Allah ya ba wa manzon Allah a cikin halitta. Annabawa duk bayansa suke, ballantana ma ta wurin al'umma. Shine Shehu Yusuf da bani ke faɗa, ya ce kanal imamu kulluhum mamuma, annabi ne limamin kowa muwamu ne. Yana ishara zuwa wannan ban girma da Allah ya yi wa manzon Allah a ranar Isra'i. Ku duba ku ga kissa Isra'i saboda irin tsarin girmamawar da Allah ya yi wa manzon Allah a ciki, da zai fara ba da labarin sai da Allah ya fara tsarkake kansa. Ya ce subhana, ya ce tsarki ya tabbatar mun. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim.
Allah ya ce tsarki ya tabbatar min ni ubangijin da na yi tafiya da manzon Allah cikin dare daga masjidil harami ila zuwa masjidil aqsa. Da kansa Ubangiji yake wa kansa kirari saboda ya san yayi aiki na ban girma, aiki na ban mamaki. Da aka je mai aka yi, annabawan aka tara tun daga na farko zuwa na ƙarshe, gaba ɗayansu ana zuwa suka yi wa annabi faretin ban girma, suka ce ya rasulullahi wuce makamin ka ne, ya wuce musu sallah. Saboda me? Shine jagora kukurba maras tamka, kowa sai ya bi bayansa. Shine Busiri yake faɗa, kaifa tarqaru qiyakal anbiya ya sama amma tawala ta sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u inna ma mathalu sifatika lin-nasi kama mathala an-nujum al-ma'u anta misbahu kull fadlin fama tasduru illa an daw'ika al-adwa'u laka zatul ulumi min alimil ghaibi wa minha li adama al-asma'u lam tazal fi dama'ir al-kawn tukhtaru laka al-umma. Yayi tayaban manzon Allah ya ce ya rasulullahi kaifa tarqaru qiyakal anbiya, ta yaya annabawa tarka za su zo su ɗaukaka irin ɗaukakar da kai, ya sama'an ya kai sama ya rasulullahi, ma ɗawala ta sama wanda ba wata sama da take sama da ita, kai ne saman komai. In dai aka ce rabbul izzati to kai ne na biyu. Lam yusawuka ya rasulullahi, annabawa ba su taɓa yin daidai da kai ba fi ulaka a ɗaukakar da Allah ya maka. Wa qad hala sanan, ya ce wani haske ne ya rasulullahi ya zo ya gicciya tsakanin kai da su, wasana'u da ɗaukaka hala bainakuma ya ce ta tsakaninku, ya sa kai musu fintinkau. Inna ma mathalu sifatika linnasi kama mathalan nujumal ma'u. In an yi maganar Annabi Isa ka ce mai ibada ne, mai tsoron Allah ne, kwaikwayar manzon Allah ne, ya gwada kaɗan daga cikin sifar manzon Allah. Innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, kwaikwayar manzon Allah yi. Annabi Musa mai fushi ne akan Allah, kwaikwayar manzon Allah yi. Wa Dawudu mai haƙuri ne, kwaikwayar manzon Allah yi. Duk wani annabi da ya kul inna ma mathalu sifatika linnasi kama mathalan nujumal ma'u. Je ka da daddare a garin da yake akwai taurari, yanzu mu nan cikin gari mafi yawa ba ma ganin taurari. To je ka inda ga ruwa ga taurari, ka kalli cikin ruwa zaka ga taurarin ko ba za ka gansu ba? Tun suna cikin ruwan, a ina suke? Suna sama. To haka aka annabawa suka masalta yadda manzon Allah yake. Su sun zo ne kawai sun yi abin da suka yi, amma asalin hakikar tana nan zuwa, alhaqiqatul muhammadiyya. Shi yasa da annabin da ya zo sai da Allah ya ce ya je ya gaya wa al'ummar sa annabi Muhammadu zai zo. Da annabin da ya zo sai da ya albushara da cewa manzon Allah yana nan tafi. Shi yasa da annabin da ya zo sai da ya gaya wa al'ummarsa to idan annabi Muhammad ya zo ku bi shi. Laka zatul ulumi min alimil ghaib ya rasulullahi, cikakken ilimi Allah ya dankare shi a tare da kai. Wa minha, daga cikin wannan ilimin naka ne Adama al-asma'u, Allah ya ba wa Adamu sunaye ya sanar da shi. Annabi Adamu an ba shi sunaye, ya san sunaye. Duk wani suna naka na duk wani abu da ka sani daga tun da Allah ya halicci duniya har a tashe ta, Annabi Musa ya san, Annabi Adamu ya san shi. Shine Allah ya faɗa wa allama Adama al-asma'a kullaha. Rigima ce ta kubce tsakanin mala'iku da Ubangiji. Mala'iku Allah ya gama sassaka Annabi Adamu ya ce so rusa zan hura masa rai kuma zan sa shi ya zama halifa na a ban ƙasa. Ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ya Ubangiji, yanzu sai ka zo ka sassaƙi Adamu ka sa shi a ban ƙasa, ya tafi ya je ya taɓarna da shi da ƴaƴansa su je su taɓarna su zubar da jini. Ubangiji yanzu sai ga mu kullum ba abin da muke sai maka tasbihi da taqdisi, kuma in mun je ban ƙasar nan abin da za mu ta yi kenan. Kun san su la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Akwai mala'ikan da aka halitta tun da aka halicce shi kawai aikinsa kawai ta subhanallah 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 har Allah ya ƙare lokacin da ya ɗiban masa iya aikin da zai ta yi kenan. Allah ya ce to Inni a'lamu ma la ta'lamuna. Dan kun ga na ce muku haka, ai kun san na san abin da ba ku sani ba. Duk abin da kuke takama din ba ni.